Miyagun hanyar nan ba, ba su bi miyagun waɗannan hanya ba. To shi aka waye gari sun yi aure kuma Allah bai ba su haifuwa ba. To waɗannan su ne za su ce kamar Allah ne bai ba su ba. Amma duk wata mace da ta mutu sanadiyar rashin samun haifuwanta, an taba mahaifanta ne, to wannan daga gare ta ne. Sannan kuma akwai mace da take kamuwa da cuta, to cutan kila ya kama cikin mahaifanta ne, shi aka je mata operation. To daga wurin nan aka samu kuskure daga likita. Da aka samu kuskure daga likita, shi ya zamanto kaman ba abin da za ta iya ta haifu ba ne, saboda abin ya taba mahaifanta. To da abin ya taba mahaifanta, shi ya zamanto kaman ba ta iya ta haifu kuma. To kaga wannan lokaci kuma ya fito daga Allah ne, saboda Allah shine wanda ya kaddara mata wannan rashin lafiya. Sa'annan akwai mace kuma da ita da mijinta suna iya zama, idan sun zama za su samu wasu shekaru ba su samu haifuwa ba. Musulunci ya ba su dama su je wurin likitoci su ai bincike a ga menene, ko akwai wani cutar da ya tare mahaifan nan ne, a je a yi bincike, ko kuwa a'a a je wurin masu magungunan gargajiya. Idan an ce masu magungunan gargajiya, ba ana nufi da 'yan bori da 'yan boka da 'yan sudabaru da 'yan rufa ido ba, a'a, waɗanda za su gama ganye kaza da ganye kaza a dafa a sha a yi kaza a samu haihuwa, ko a yi dura ko a yi wani abu a samu haihuwa. Idan an je wuraren nan duka shi ba a samu haihuwa ba, shi a san kamar lalle yanzu haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya so. To wannan haihuwa ana ba wanda ke bayarwa in ban da Allah. Sa'an nan abu na biyu, lafiya. Mutum yana ya kamu da rashin lafiya, ya yi jinya, ya yi jinya, bai samu lafiya ba, kuma ba wanda ke ba da lafiya in ban da Allah. Amma wani shi ga ya koma wuri ‘yan turu, wani ya koma wuri mpaibɔ. To waɗannan duka sabon Allah ne. Wannan ka je wurin mpaibɔ wai kana neman lafiya, ka je wurin mai turu ko kana neman lafiya, wannan baka danganta shi zuwa ga Allah. Magunguna ko kuwa hanyoyi da shari'ar musulunci ya bi ya ba mutum dama za ka iya ka bi ka nemi lafiya, wannan ne ake son bawa mummini ya bi ya nemi lafiya a wannan bigire. Allah ya sa mu gane. To amma yau ma idan ka lura, hatta wurin neman aure ma ana zuwa wurin ‘yan boka, sha ta ce muna neman taimako, a taimaka mini saboda gashi ta samu shekara kaza ba aure, ko ta samu shekara kaza ba haihuwa, ko kuwa diyana tunda na haife shi yau ba lafiya, yau kaza, shi yasa wani a ce ba wanda zai iya taimaka maka in ban da Allah. Domin ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kenan. Da lafiya da haifuwa duka Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda zai iya ba dan adam. Duk abin da muke Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mu bi wurin rashin haihuwa ko wurin samun lafiya, wurin nan sabubba ne wanda Allah ya ba mu, kuma sabubban da Allah ya ba mu, mu bi shi ta hanyar halal, kan bi shi ta hanyar haramun, shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sa albarka ciki, shi mu samu lafiya ko mu samu haifuwa. In dai mutum ka zo ka yi sallah, cikin fatihanka ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaga ma'anar tauhidi kenan. Sai ka tashi ka je wurin mai turu ko ka je wurin mai boka kace kana neman taimako, to lokacin kaga baka gaskata abin da kake faɗiwa cikin sallah ba kenan. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa iza sta'anta fasta'in billah. Idan zaka nemi taimako, ka nemi taimako wurin Allah. Har wa yau ina karin nanatawa, taimako da ake nema wurin Allah shine abin da ka san kaman ba wanda zai iya yi maka shi dai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba neman taimakon gishiri ko neman taimakon barkono ko wani don Allah ba ni ruwa sha, ko ba ni wani wani ne sai ruwa sha, ko ka taimaka mini mu te wuri kaza, ba wannan ne ake nufi ba. Akwai isti'anatu tabi'i, akwai isti'anatu ghairu tabi'i. Akwai taimako wanda yake tabi'a ne, haka Allah ya sanya shi tsakanin mu, da haka kuma rayuwar mu zai tafi. Akwai wanda kuma Allah bai danka wannan taimako hannun kowa ba shi wurin shi Allah. Sai sa Allah sa mu gane. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da gaya ma Abdullahi dan Abbas, ya ce wa'alam, ka sani, annal ummata, lalle dukkanin al'umma, law ijtama'u, da su tattaru, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su za su amfana da kai da wani abu wanda Allah subhanahu wataala bai kaddara maka cewa za ka amfana da wannan abin ba, Lam yanfa'uka illa bi shay'in, ba su iya su amfani da kai komi, illa bi shay'in, sai dai wani abin da qad katabahu Allahu lak, abin da Allah ya riga ya kaddara maka cewa za ka samu shi. Allah ya turo wasu su zo su maka wannan abin, shi ga an dace. In dai Allah bai kaddara maka ba, ba yanda za ka yi ka same shi. Amma in dai Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kaddara maka shi, ga kamar wasu suka zamanto sabubba suka shiga ciki, shi abin ya faru, to dama Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta wannan abin da ya ajiye maka naka ne. Allah ya turo su ne su zo su danka shi a hannunka. Amma in dai Allah bai riga ya rubuta ba, ko da su zo su hada ƙarfi da ƙarfe, ba za su iya su amfanar da kai komai ba. Wa in ijtama'u, idan kuma al'umma suka taru, ala an yadurruka bi shay'in, akan za su iya su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka, ba za su iya su cutar da kai ba illa bi shay'in, sai dai wani abin da yake kad katabahu Allahu alayka, abin da Allah ya riga ya rubuta shi a kanka. Duk wani makirci, duk wani makirci, duk wani zamba, duk wani surkulle, duk wani tsangwama, duk wani fitina aka bukaci a yi maka, to ka tabbatar da cewa ba wanda zai iya ya yi maka. Sai dai me? In ka ga su wani abu ya faru maka a sanadiyansu, dama haka ne Allah subhanahu wataala ya riga ya tabbatar da wannan abin na haka zai faru maka, kuma Allah zai bar wannan abin ya faru maka ya zamanto maka kafara, ya zamanto maka daraja daga gidan aljanna. Ko kuwa a'a, wannan abin, wannan musiban ko wannan cutar zai faru maka ne saboda me? Saboda ya zamanto kankarin zunubi ne, ko kuwa ya zamanto wa'azartarwa ne gare ka, ka yi tunani dangane da halin da kake ciki da bai da kyau, saboda ka tuba, Allah ya karbi tubanka. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ce mishi, rufi'atul aqlam wa jaffatis suhuf. Yace alkalami na kudura jaffa, rufi'a, an ɗaukaka wannan alkalamin. Mana alkalamin ya riga ya rubuta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi, wa jaffati suhuf. Sannan takarda kuma da an kai wannan rubutu a ciki, jaffa, ya riga ya bushe. Ya riga ya bushe. To don haka babu wanda zai iya amfanar da kai wani abu cikin rayuwa, matukan Allah subhanahu wa ta'ala ba shine wanda ya riga ya kaddara maka wannan abin nan samuwan shi ba. Haka kuma babu wanda zai iya cutar da kai wani abu na cikin dangin rayuwa, matukan ba Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya riga ya kaddara wannan abin ba. Domin Allah ta'ala na ce mana, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cikin Alkur'ani. To don haka idan mutum in ka ɗauki rayuwanka, in ka sallama, in ka ba Allah, to kai baka da matsala a cikin rayuwa, kuma kai ne wanda kullum kake ganin biyan buƙata, kuma kai ne wanda kullum kake cikin kwanciyar hankali, rayuwanka ba cikin halin ɗaga. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya ruwaito, wa qala, ya ce hadisun, wannan hadisi hasanun, mai kyau ne, sahihun, ingantacce ne. Wa fi riwayati gairi Tirmidhi, ya zo cikin wani ruwaya kuma wanda yake ba Imamu Tirmidhi a cikin wannan ruwaya, ya ce, ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, tajiduhu amamaka, zaka samu Allah a gabanka. Wannan ihfazillah tajidhu amamaka daidai ne da ihfazillah tajidhu tujahaka, duka ma'anarsu ɗaya. Yace ta'arraf ila Allah fi raha, ka san Allah lokacin da kake cikin jin daɗi da walwala, lokacin da Allah ya baka dukiya, lokacin da Allah ya baka lafiya, ka san Allah a wannan lokaci. Lokacin da Allah ya baka lafiya, a wannan lokaci za ka tsaya tsayin daka, kana ibada, kana kai wa Allah kara, kana tasbihi, kana istighfari, kana yi ma annabi salati, kana kuma neman gafara ga zunubanka. Lokacin da Allah ya baka dukiya, a wannan lokaci kake jin daɗi, lokaci kamata ka taimaka ma talakawa, lokacin ne kamata ka taimaka ma almajirai waɗanda suke da hazaka, waɗanda su iya su zamanto manyan gobe, su yi riko da addinin musulunci, amma ba su da ikon da za su karasar da kansu wurin neman ilimi, sai ka taimaka musu. Ka zamanto Lailatul Qadr a cikin unguwanku. Ka zamanto Lailatul Qadr a cikin unguwanku. Shine ta'arraf ila Allah fi raha, Ka san Allah lokacin da kake cikin jin daɗi, ka bar kowa ya moru da kai, kar ka ji haushin kowa. Duk wanda ya zo ka taimaka mishi gwargwadon halin da Allah ya baka. Kar ka zamanto kai kura ne ko kuwa ramin kura daga ke sai 'ya'yanki, ko ka zamanto ganyen rogo, kai dai kullum a baka a baka. A kar ka zamanto haka nan, tunda Allah ya baka, kai ma ka zamanto mai sakewa. Idan ka zamanto haka, wani sakayya Allah zai maka? Ya rufuka fi shidda. Lokacin da kai zaka zo ka zamanto talaka, a waye gari dukiyar babu, to shi Allah kuma ya nuna maka kamar eh yana tare da kai, domin inna Allah ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗi. A wannan lokaci Allah kuma zai nuna maka gata, ya nuna maka kamar eh lalle abin da kai don shin nan lalle ya karɓa kuma yana tare da kai. Ko kuwa lokacin da kake da karin ka bauta wa Allah, shaka waye gari ba ka da lafiya, ko kuwa yanzu ka sufa, bautan da da kake iya yin nan ba ka iyawa. Idan daidai da wannan lokacin ibadan kan na iyakai, nafila ne, karatun alkur'ani ne, tasbihi ne, hailala ne, zikiri ne, istighfari ne, salatin annabi ne, idan daidai wannan lokaci ya kai, shi Allah bar mala'iku su rubuta kamar lalle kai kai wannan ibada, kuma ga kanan kwance. Wannan in ban da Allah ba wanda zai iya maka wannan overtime. Duk wani mahaluki ba wanda zai maka wannan overtime, domin duk wanda zai maka overtime duka ka yi aikin overtime nan da zai saka maka. Amma babu mutumin da ba za ka yi overtime ba ya ce ya biya ka, shi dai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Annabi Muhammad shi ne wanda ya gaya mana haka. Ya ce wa'alam, ka sani, annama akhta'aka, dukkan abin da ya kauce maka, lam yakun li yusibaka, dabaranka da wayonka ba shine wanda ya tunkude maka ba, Allah bai kaddara wannan abin ya same ka ba ne. Wa ma asabaka, duk abin da ya same ka na alheri ne ko na sharri ne, lam yakun li yukhti'aka, wannan abin bai kasance dama ya kauce maka ba ne. Wa'alam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sani, annan nasra, cewa lalle annan nasra, samun dace, ma'a sabri, yana tare da haƙuri ne. Hausawa suka ce mai haƙuri shi ke dafa dutse ya sha romo. Duk lokacin da mutum ya haƙuri, ba wanda ya taba haƙuri ya yi hasara. Babu, babu wanda ya taba haƙuri ya yi hasara. Duk wanda ya haƙuri, ƙarshen shi yana samun biyan buƙata ne, sawa'un musulmi ne ko arne ne. Sai za ka ga kamar ko da ma arne ne, in dai za ka same shi mai haƙuri, hatta cikin arnan nan ma wani matsayi daban yake da shi, balantana ma bugu da kari ga kanan kai musulmi kuma kai mai haƙuri. Shi yasa Allah ce inna Allah ma'as sabirina. Yace wa annal faraj ma'al karb, ya ce samun walwala, samun biyan buƙata, samun mafita, ma'al karb, yana tare da bacin rai. Idan mutum in ran shi in ya bata, ƙarshe yana samun mafita. Haka kuma idan mutum in yayi haƙuri, ƙarshe yana samun biyan buƙata. Yace wa anna ma'al usri yusra, haka kuma kunci yana tare da menene? Yana tare da sauƙi ne. Shi yasa kowane duka yana da kishiyan shi. Idan kai wannan zaka samu wannan, idan kai wannan zaka samu wannan, idan kai wannan zaka samu wannan. Domin Allah ta'ala ya riga ya faɗi mana, ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Shi yasa kowane lokaci kumci yana tare da me? Yana tare da sauƙi ne. Kumci kowane lokaci yana tare da sauƙi ne. Shi yasa Allah ta'ala ke ce mana amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su. To don haka Allah ya rufa mana asiri. Shi yasa ana son bawa kowane lokaci kar ka zamanto mai mantawa da Allah a cikin rayuwanka. Idan ka manta da Allah, wallahi kai asara, ba za ka samu biyan buƙata ba. Allah ta'ala ya gaya mana, ya ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiquna. Yace wala takunu kallazina nasullaha, kada ku zamanto kamar waɗanda suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, da suka manta da Allah, fa ansahum, shi Allah bar suka mantar da kawunansu. Yace ulaika, waɗannan mutane, humul fasiquna, su ne waɗanda yake fasikai. To shi yasa ba daidai ba ne mutum a ce wai kai ka manta da Allah a cikin rayuwanka. To idan ka manta da Allah a cikin rayuwanka, ka tuna wa me zai kama har mutum ya ce ma shi ya manta da Allah. To Allah ya muna kariya, Allah ya ba mu nasara akan shaitan, kuma Allah sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya dora mu kan hanya madaidaiciya. Abinda muka faɗi da muka kuskure, Allah ya fi mana.
Wanda muka fara zamanto daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kaseera. Aktafi bi hadha al-qadr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.